Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Mu koyi Ingilishi.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Shiri ne da yake zuwa gare ku daga tashar Rumbun Ilimi mai yaɗa shirye-shiryenta ta hanyar amfani da fasahar sadarwar zamani, wato YouTube.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Babbar manufar shirin ita ce koyar da harshen Ingilishi ta hanyar bayani a cikin harshen Hausa. Abubakar Muhammad Ɓangarwa ne yake wa masu sauraro sallama ta cikin wani sabon shirin.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Kada a manta har kullum 08039648244 ita ce lambar mu ta WhatsApp. Sannan kuma kar a yi ƙasa a gwiwa wajen tsunduma cikin tashar YouTube domin a lalubi Rumbun Ilimi tare da dangwalar subscribe. Sannan kuma a dangwali ƙararrawa, sannan sai all, domin kasancewa tare da shirye-shiryenmu masu fa'ida a koda wani lokaci.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, za mu buɗe wannan darasi na bakwai da amsar tambayar Malam Ibrahim daga Kamaru. Ga tambayoyin nasa kamar haka.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar, barka da warhaka, da fatan ka wuni cikin ƙoshin lafiya. To, da farko dai zan gode wa Allah, sannan muna jinjina a gare ka na ƙoƙari da kake yi wajen wayar mana kai, ko kuma in ce wajen ilmantar da mu abin da ya daɗe yake cinye mana tuwo a kwarya. Kamar ma ni ina cikin farin ciki da godiya da ka ɗauko wannan ɓangare da kake karantarwa na mu koyi Ingilishi. To, kamar yadda na karanta waɗannan abubuwan, to tambayoyi na ni ba su wuce kaɗan ba. Dama matsala ta ka soma taɓowa a haruffofi kamar, amma maganar da zan tambaya zan yi ƙari a kai, haruffa ne guda shida zuwa bakwai. Misali, kamar ka ce I, ka ce harafi ne mai zaman kanshi, shi kaɗai yana cin gashin kansa. Na'am. Sai kuma at, at, as, as, an, an, am, am, I, f, if, it, it, in, in, is, is, lo, lo, no, no, go, go, so, so, me, me, we, we, be, be. To, sai kuma wajen nan, wajen up, up, us, us. To, na gani kamar us, kamar zai karɓi harafin O wajen kenan, up da us. Wannan wajen ina so a mun bayani a wajen. Na'am malam, har yanzu a cikin darasinmu na huɗu akwai inda kuma nake da tambaya wajen haruffa, babban harafi da ƙarami. A tambaya akan harafin Z. Z akwai harafi babba da ƙarami. To, akwai ƙarami da ake amfani da shi, zan tura ma. Sannan kuma ya wannan wajen darasin malam, ƙaramin sai ya yi shi kamar babban ne amma ɗan ƙarami, shi kuma wannan ba a yi amfani da shi ba kamar yadda zan tura ma. Ina so a mun bayani akan wannan ma, masha Allah.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
To, alhamdulillahi Malam Ibrahim, kamar yadda aka ambata a cikin darussan da suka gabata, wato darasi na biyar, ita I harafi ce sannan kuma cikakkiyar kalma mai zaman kanta wadda na ce ita kaɗai ce a Turanci. In ka ce I ka fassara ta da Hausa tana nufin ni kaina, wato kai mai magana, duk da cewa ba ta ba da cikakkiyar ma'ana, amma dai ana fahimtar wani abu. In ka ce ni, ana fahimta kana nuni zuwa ga kanka. Wannan kenan.
Sai kuma kalmomi guda biyu masu haruffa biyu biyu waɗanda a suna wasalin U kuma furicinsa daban. Haka ne, kamar yadda na ambata a darasin da ya gabata, darasi na shida kenan, cewa shi sauti da zaka ga kalma a rubuce, wasu lokutan idan aka zo furta ta kuma ba haka abin yake ba. To wannan U ɗin akwai gurin da zaka iya ambata ta a matsayin U, amma a nan ta zo ne a matsayin A, kuma A ɗin ba buɗaɗɗiya sosai ba. Saboda haka idan za a furta, sautin zai zama up, us. Wannan kenan. Sai kuma rubutu, tambaya ta biyu kenan, yadda ake rubuta Z babba da ƙarama, wato capital da kuma small. A bisa ƙa'ida ta rubutun Turanci, akwai haruffan da suke rage musu girma kawai ake in aka zo rubuta ƙaramin harafinsu. Kamar wasalin O, in ka lura kawai girma aka rage masa. To haka ita ma Z ɗin rage mata girma ake, sannan kuma ba a yi mata soke kamar yadda ka rubutu. To kuma har kowane lokaci ai ƙofa a buɗe take, kuma a duk cikin darasin ma da muka yi na kan faɗa cewa yana da matuƙar muhimmanci ɗalibai su riƙa ba da gudunmawa ko ta hanyar ƙarin haske ko kuma tambaya a duk gurin da ya kamata. Muna fata wannan tambaya ta Malam Ibrahim daga Kamaru za ta zama misali kuma kyakkyawan abin koyi ga sauran ɗalibai. Za mu shiga cikin sabon darasinmu kamar haka.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa.
Family, iyali. Family, iyali. Father, baba. Father, baba. Mother, baba. Mother, baba. Grandfather, kaka namiji, zai iya zama kaka na ɓangaren mahaifi ko kaka na ɓangaren mahaifiya, wanda shine kai tsaye ya haifi mahaifi ko mahaifiya. Grandmother, kaka mace wadda ta haifi mahaifi ko ta haifi mahaifiya. Grandmother, kaka mace wadda ta haifi mahaifi ko ta haifi mahaifiya. Paternal, dangin uba, wato ɓangaren uba, kamar za a iya cewa paternal uncle da abubuwan da suka kama da wannan. Paternal, dangin uba, wato ɓangaren uba, kamar za a iya cewa paternal uncle da abubuwan da suka kama da wannan. Maternal, ɓangaren mahaifiya, dangin mahaifiya. Maternal, ɓangaren mahaifiya, dangin mahaifiya. Son, ɗa. Son, ɗa. Daughter, ‘ya. Daughter, ‘ya. Boy, yaro. Boy, yaro. Girl, yarinya.
Girl, yarinya. Child, yaro. Child, yaro. Brother, ɗan uwa. Brother, ɗan uwa. Sister, ‘'yar uwa. Sister, ‘yar uwa. Uncle, kawu ko kawu. Uncle, kawu ko kawu. Aunt, ƙanwar mahaifi ko ƙanwar mahaifiya. Aunt, ƙanwar mahaifi ko ƙanwar mahaifiya. Nephew, ɗan ɗan uwa ko ɗan ‘yar uwa, wato ɗan brother ɗinka ko ɗan yarka ko ɗan ƙanwarka ko ɗan ƙaninka, ɗan yarki ko ɗan ƙanwarki ko ɗan wanki ko ɗan ƙaninki shi ne nephew. Cousin, abokin wasa wanda zai iya zama ɗan wan mahaifi ko ɗan ƙanin mahaifi ko ɗan wan mahaifiya ko ɗan ƙanin mahaifiya ko ɗan yar mahaifi ko ɗan ƙanwar mahaifi ko ɗan yar mahaifiya ko ɗan ƙanwar mahaifiya. Grandson, jika. Grandson, jika. Granddaughter, jika mace. Granddaughter, jika mace. Husband, miji. Husband, miji. Wife, mata, wato matar mutum. Wife, mata, wato matar mutum. Stepfather, mijin mahaifiya. Stepfather, mijin mahaifiya. Stepmother, matar mahaifi. Stepmother, matar mahaifi. Stepbrother, ɗan matar mahaifi ko ɗan mijin mahaifiya. Stepbrother, ɗan matar mahaifi ko ɗan mijin mahaifiya.
Makaranta.
Masu sauraro, kada ku sha'afa, kuna tare da Abubakar Muhammad Tsangarwa ta cikin shirin Mu Koyi Ingilishi, wanda yake zuwa muku daga tashar ku mai albarka, wato Rumbun Ilimi, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta hanyar amfani da kafar sada zumunta ta zamani, wato YouTube, wadda take a matsayin reshi na katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa, wato Rumbun Ilimi, wanda ke kunshe da ɗimbin darussa a fannonin rayuwa daban-daban kuma cikin harshen Hausa zalla. Madalla. Yanzu shirin zai ɗora.
Eh, makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa. Haka ne.
Step sister, ‘yar matar mahaifi ko ‘yar mijin mahaifiya. Step sister, ‘yar matar mahaifi ko ‘yar mijin mahaifiya. Widow, bazawara. Widow, bazawara. Father in-law, mahaifin mata ko mahaifin miji. Father in-law, mahaifin mata ko mahaifin miji. Mother in-law, mahaifiyar mata ko mahaifiyar miji. Mother in-law, mahaifiyar mata ko mahaifiyar miji. Son in-law, mijin ‘ya. Son in-law, mijin ‘ya. Daughter in-law, matar ɗa. Daughter in-law, matar ɗa. Body, baki ɗayan jiki. Body, baki ɗayan jiki. Head, kai. Head, kai. Hair, suma. Hair, suma. Forehead, goshi. Forehead, goshi. Eye, ido. Eye, ido. Nose, hanci. Nose, hanci. Mouth, baki.
Mouth, baki. Tooth, haƙori. Tooth, haƙori. Tongue, harshe. Tongue, harshe. Lip, leɓe. Lip, leɓe. Jaw, muƙamuƙi. Jaw, muƙamuƙi. Chin, haɓa, ita ce ɓangaren jiki da gemu yake fitowa. Chin, haɓa, ita ce ɓangaren jiki da gemu yake fitowa. Neck, wuya. Neck, wuya. Chest, ƙirji. Chest, ƙirji. Shoulder, kafaɗa. Shoulder, kafaɗa. Hand, hannu. Hand, hannu. Elbow, gwiwar hannu. Elbow, gwiwar hannu. Finger, yatsa. Finger, yatsa. Nail, farce ko ƙumba. Nail, farce ko ƙumba.
Makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Mai karatu, wannan shine ƙarshen wannan darasi, sai dai ga wani guzurin. Ka duba ƙasan wannan bidiyo da ka kalla, akwai wani majoni da aka rubuta description, ka latsa kansa. Za ka ga bayanai game da wannan darasin. A ƙasansa kuma akwai wani majonin, ka latsa kansa. Za ka juyi wata takardar aikin gida wadda take ɗauke da waɗannan kalmomin da aka karanta maka tare da fassararsu da Hausa domin yin bitarsu a cikin tsanaki.
Eh, makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa. Haka ne.
Tsaraba! Lalubi babban shafinmu na Rumbun Ilimi ta www.rumbunilimi.com.ng da kuma ƙaninsa balangada.rumbunilimi.com.ng, ko kuma ka lalubi shafin Rumbun Ilimi a Facebook ka yi liking domin samun muhimman bayanan ilimi a fannonin rayuwa daban-daban kuma cikin harshen Hausa zalla. Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.